Ana ta raɗe-raɗin rashin lafiyan Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, a kafafen sadarwa. Shin menene gaskiya dangane da wannan al'amari? Mun wayi gari da raɗe-raɗin cewa shugaba Tinubu bai da lafiya, a inda aka dinga yaɗawa mutane da dama suna masa mummuna alkaba'i sakamakon yadda ya jefa ƙasan cikin wani hali wanda ya sa 'yan Najeriya da dama suka dinga Allah wadai da tsarin mulkinsa. Shugaba da Tinubu da ya fita ya bar Najeriya ne a satin da ya gabata, a inda ya bar ƙasan ba tare da ya mika ragamar mulkin hannun kowa ba. A inda hakan ya haifar da cece kuce mai girma a ƙasan kan cewa me yasa Tinubu bai ba da ragamar mulki zuwa ga mataimakinsa Kashin Shatima ba. Jim kaɗan ne bayan dai tafiyar nasa aka dinga yaɗa cewa fa yana can bai da lafiya. A inda bayan haka mutane suka dinga yi masa mummunan addu'a. Inda bayan tafiyar nasa ne dai aka ƙara kuɗin man fetur daga ₦900 da wani abu zuwa ₦1,050. A wasu gidajen mai ma ya kai 1,300 zuwa da 500, wanda hakan ya sa mutane suke ta ganin cewa mulkin nan babu rahama kuma babu alama alkhairi tare da shi. Hakan ma ya sa ɗaya daga cikin ministocin Buhari, Amaechi, yayin da ya yi mummunan martani dangane da al'amarin da ya shafi tsarin mulkin Bola Ahmed Tinubu. Yayin da ya bayyana cewa matsin rayuwa, ana zaluntar ku, kun kasa komai, Amaechi ya yi kira ga matasa da su yi zanga-zanga. Tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi ya bayyana rashin jin daɗinsa da yadda 'yan Najeriya suka kasa nuna fishinsu dangane da halin da suke ciki, suna zaune suna kallo ana ta jefa su a cikin mawuyacin hali na matsin tattalin arziki. Da yake magana da wata hira da ya yi da talabijin ɗin ABN TV, Amaechi ya yi tambaya kan dalilin da ya sa 'yan Najeriya ba a kwarmata a halin da wuya da suka samu kansu a ciki. Yana mai nuni da wato hauhawar farashin kayayyaki da kuma rashin iya biyan bukatun yau da kullum. Kamar misalin abin da ya shafi man fetur da yadda ya yi tashin goron zabe, mutane suna fama da matsalolin rayuwa. Tsohon gwamnan dai na Rivers ya ce shi kansa ba zai iya siyan dizal ba ta yadda ya yi tsada matuka. Amaechi ya ce yana sa ran matasa za su mamaye tituna daban-daban domin yin zanga-zanga kan halin da aka jefa su a ciki, domin su fito su yi adawa da wannan gwamnatin. Hakanan kuma malaman addinin Musulunci sun ja hankalin shugabanni dangane da wannan mummunan hali da suka sa mutane a ciki. A inda za mu haɗa ku da jawabin malamai biyu, Sheikh Sautu Sunna na Katsina da kuma Sheikh Dr. Mansur Isa Yalwa, dangane da halin da shugabanni suke jefa mutane, ko zalunci ko danniya, su kiyaye ƙarshen su dangane da wannan yanayi da suka jefa mutane. Bari mu ba ku dama ku saurari wannan gagarumin nasiha da malamai suka yi wa shugabanni wanda ya kamata su ji tsoron Allah su dawo su kiyaye haƙƙin talakawa da al'ummar su baki ɗaya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, musamman na wannan ƙasa tamu mai albarka, ina so ne in yi amfani da wannan dama in tunatar da ‘yan uwa waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya rufa wa asiri, ya hore musu matsayi ko dai na siyasa kuma na gargajiya ko na karatu, musamman waɗanda muka zaɓa a matsayin kujeru daban-daban na mulki ko na wakilci, da 'yan uwanmu waɗanda Allah Maɗaukaki ya jarrabe su da arziki. Ku tambayi jama'arku, menene halin da talakawan ƙasar nan suke ciki, musamman wannan yanki namu na arewa, musamman ma North West, North East. Akwai tsananin buƙata ƙwarai da gaske na a shiga kasuwanci da Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa irin wannan yanayi da al'umma ke ciki. ‘Yan uwa, wallahi ku ziyarci asibitoci ku yi kallon abin tausayi. Ku ziyarci asibitoci da kasuwanni ku ga irin yadda al'ummarku da suka jefa muku ƙuri'a Al'ummarku da Allah Maɗaukaki ya baiwa jagoranci a kansu, ya ba ku jagoranci a kansu, wallahi suna da tsananin buƙata ƙwarai-ƙwarai da gaske. Musamman abu na farko wanda aka sani yana ɗaya daga cikin abin da ya jawo mana wannan bala'i shine harkar tsaro. Don Allah, don girman zatin Allah, jami'ai na gwamnati da 'yan uwa masu arziki da Allah ya ba su arzikin da suna iya taimakawa domin fita daga cikin wannan bala'i, maluma, mu ainihin sanya wannan al'amari a gaba tun daga addu'a da kuma ba da duk irin gudunmawar da ake iya badawa. Na kira da babbar murya ga amintacinmu da muka baiwa amana, ƙasa ta ba su amana, gwamnati ta ba su amana, Allah ya fara danƙa musu amana na tsaro, musamman 'yan sanda da sauran ainihin jami'an tsaro. Allah fa zai tsaida ku gobe kiyama ya tambaye ku wallahi. Allah ya yi rantsuwa, sai da ya yi rantsuwa, ba ma ku ba ko mu manzanni. Allah ya ce wala nas'alanna alladhina ursila ilayhi, wallahi sai mun tambayi waɗanda aka aika musu da manzanni. Mu kenan al'umma, wala nas'alanna al-mursali, hatta manzannin sai mun tambaye su akan amanar da muka ba su. Waɗanda Allah ya ba ku shugabanci, Allah zai tambaye ku halin da al'umma ke ciki. Magani ya zama bala'i. Mutum zai ta kai ga zai ɗebi 'ya'yan shi ya je asibiti ya watsar, ya ce kusan yadda za ku yi da su. Ba inda zai samu abin nan, wurin ma da za a yadda na gwamnati amshi abin nan, babu wuraren kwanciya da sauransu. Amma ana sharholiyar bukukuwa, ana ta sharholiyar bukukuwa, ana kashe billions. Wallahi mu ji tsoron Allah. Ku duba irin yadda mutane suke fama da yunwa, bala'in yunwa. Ku tambayi Alƙur'ani ya faɗa muku ladan waɗanda suke ciyar da al'umma a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Ku bada nan, ku je a bada a kashe a wajen bukukuwa da makamantansu. Wanne ne za ku samu taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala, duniyarku da lahirarku? Iyaye da suka yi tarbiyyar ku, suka abin nan, al'umma da suka akan wanne abu za ku samu lada kan bukukuwa? Ina roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da sunan shi kyawawa da sifofin shi maɗaukaka, waɗanda suke daurewa suna tattara bayan Allah, suna ba su kayan abinci da na sana'a da makamantansu, Allah ka san su, ya Allah ka saka musu da alheri. Ina kira ga duk sauran abin al'umma, wallahi batun maganar sharholiya, a tafi Abuja, a tafi London, a tafi ina ne, wannan abin da Allah Maɗaukaki ya sanya ku a kai ya fi muhimmanci ku tsare hatta a kan duniyar, sai Allah ya taimake ku. Kamar yadda nake kira ga 'yan kasuwa, musamman manya-manyan 'yan kasuwa, don Allah, don girman zatin Allah, ku nemi ainihin sakamako a wurin Allah, ku yi ciniki da Allah, ku sauƙaƙa al'amuran abinci, ku sauƙaƙa al'amuran magani. Wallahi tallahi duk waɗanda suka yi haka don Allah za su samu kyakkyawan sakamako a wurin Allah nan duniya da lahira baki ɗaya. Da haka ina kira da babban murya ga malamai, musamman masallatan Juma'a, ku yi kira, ku karanta ayoyin nan da hadisan nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke magana akan ciyarwa. Ciyarwa nan ya haɗa hada magunguna. Ku je ƙananan asibitocinmu na gwamnati da manyan ma, wallahi ku je ku ga yadda ainihin al'umma suke. Ku ga abin tausayi. A sai magunguna don Allah, don girman Allah, a je a ceci rayuwar al'umma.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayen shi kyawawa da siffofin shi maɗaukaka, ya sanya a ansa kiran Allah, a ciyar da bayin Allah. Allah Maɗaukaki ya ciyar da ku, ya rurruɓanya muku duniya da lahira baki ɗaya. Mun shigo wani irin lokaci. In kana son duniya, gashi nan Allah ya baka ainihin abin nan, ka je ka ciniki da shi, ribar da ba ta da iyaka. Masal ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin, in ka ba da miliyan 1, kaga abin da Allah Maɗaukaki zai rubanya maka. At least miliyan, miliyan, miliyan har nawa? 700 da wani abu. Allah ke magana, ba maganan wasa a ciki, ba maganan ƙarya. Je ka ainihin abin nan gwada, ban so in ce gwadawa, saboda tabbas ne wallahi in ka yadda kai ciniki tsakaninka da Allah a irin wannan yanayin, za ka yi kallon abin mamaki. ‘Yan uwa musulmai maza da mata, mu yi ƙoƙari dukkanmu, kada mu zuba ido ga manya-manyan masu kuɗi, manya-manyan masu mulki, manya-manyan sanatoci da 'yan majalisu kawai. Kai abin da kake da shi komai kankanta, yi ƙoƙari. Annabi ya gwada mana hatta tsagin dabino in ka ba da, Allah Maɗaukaki sai ya ruɓanya maka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayen shi kyawawa da sifofin shi maɗaukaka, ya sa muna cikin waɗanda ke ciniki da Allah Maɗaukaki mai irin wannan riba wadda ba ta da iyaka. Allah shi taimake mu, Allah shi mana jagora, Allah kuma ya aza mu bisa daidai. Wannan irin yanayi da muke ciki, ya Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, Allah ka yaye mana, Allah ka musanya mana da alheri, Allah ka sauƙaƙa wa bayinka don girman zatinka. Rashin lafiya da ake ta fama da shi, ya Allah, muna roƙonka ka yaye wa al'umma. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin.
Idan wani azzalumi ya gawurta a zalunci, har kaji mutum yana ce, "Wai akwai Allah ake wannan?" Eh, akwai. Wai Allah yana ganin wane? Eh, yana gani. To shine Allah yake baka amsa. Duk waɗanda suke gani zalunci yayi tsanani a wuri, danne haƙƙi yayi tsanani, ya tsananta, kuma a ce ba Allah ne? Eh, akwai Allah. Me yasa ake haka? Sai Allah ce ga amsa: wala tahsabanna Allah ghafilan. Kar ka ɗauka Allah ya rabkana ne ko bai san ana ba, ya sani. Inna ma yu'akhiruhum li yawm, yana jinkirta musu ne su ci su koshi, saboda in ya kama su, ya kama su a koshe. Su yi zalunci ya kawo musu har wuya, kar ya dan kama su da dan kaɗan, yadda in sun je sun yi kuka zai saurare su. Gara su ci ya shanye su yadda ba ma za su iya kukan ba. Gara su yi abin da ya kai yadda in an musu wannan zaka ce jaza'an wifaqa. Inda zaluncin kaɗan suka yi, in aka yi musu wannan abin za a ce kai, ai zaluncin sun bai kai wannan ba. Sai Allah ba sai sun tara zaluncin da yawa, ta yanda za a je muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum, zaka ce eh, lalle Allah yayi adalci, wane ya cancanci a masa haka. Amma inda zaluncin kaɗan yayi, to in ya je aka masa haka za ku ce a'a, ai ya kamata Allah a ɗaga masa kafa. Amma in mutum yayi zaluncin sosai, shi yasa Allah ce karka rabkana, karka ɗauka Allah ya rabkana ne, bar shi yayi ta yi. Wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim. Kar kafirai su ɗauka jinkirta musu da muke yi muna musu ne wai alheri ne. A'a, innama numli lahum liyazdadu ithman, mun jinkirta musu ne kuma mun ba su arziki saboda su ƙara laifin. Walahum azabun alim, walahum azabun muhin. Mun musu ne domin su yi abin da zai sa in an kama su ya zama an kama su da laifi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yumli lidh-dhalim. Haka Allah yake yi in an samu wani azzalumi ya hau kan haƙƙin mutane da dukiyarsu da jininsu da lafiyarsu da tsaronsu da mutuncinsu, ya hau kai yana yin yadda ya ga dama. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya jinkirta masa. Ba wai don bai cancanci a kama shi ba, a'a, Allah yana so ya masa kamun kwab ɗaya ne. Amma in bai sha ya sha ya sha ya kai masa wuya ba, to bai kai yadda za a kama shi a masa irin wannan azabar ba. To shi yasa Allah sai ya bar shi hatta idza akhadahu lam yuflithu, ta yadda in ya kama shi ba zai sake shi ba.
Akwai kamun da Allah yake saki ai ƙaramin zalunci, amma akwai zaluncin da in ya kama ba wanda zai zo ya ce yana nema masa ceto. To shi yasa Allah yake barin su su yi ta yin haka. Yanzu ka yarda Allah ya maka wannan? Wa umli lahum, Allah ce irin waɗannan ina musu talala ne, shi yasa in suna so sai in basu, in sun nema sai su samu, in sun kwata sai ya shigo hannunsu, in za su ci sai su ci su kwana lafiya, in sun take su take lafiya. Allah ya ce da wannan ne nake musu talala saboda su taka, su karya, su juya, su yadda suka ga dama, su tara, daga baya in kama su. Don haka karka ɗauka Allah ya rafkana ne akan kowane azzalumi. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai karanta wannan aya ta cikin suratu Hud, wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha al-qura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Haka Allah yake yi idan ya tashi kama garin da suka yi zalunci, ko qura ko ahlul qura, ko alƙaryar ko mutanen da suka yi zaluncin a cikin garin. Idan Allah ya zo kama su sai ya kama su kamu na gaske. Inna akhdahu alim, kamun Allah akwai tsanani, kamun Allah akwai raɗaɗi, shadid kuma mai tsanani ne. Shine inna batsha rabbika la shadid. Ranar da Allah zai kamu zaka ga kamu mai tsanani. Ali ibn Abi Talib ya ce yawmul mazlum ashaddu, ay yawmul mazlumi ala zalimi ashad min yawmi zalimi ala mazlum. Yace duk abin da kaga ana yin zalunci wa wani a yanzu, azzalumi yana ta zalunci, ana ta ganin shi yana ta jin daɗi, wannan yana ta wahala. Ranar da za a zo kamu fa, wahalar da zalumin zai sha ya fi tsananin wahalar da wanda aka zalunta a yanzu ya sha. Shi Allah daga cikin hikimarsa ba cutar ka yake ba in ya sa wani azzalumi ya zalunce ka. Allah yana so tsakanin shi da shi ne ya kama shi, to sai ta hanyar ka ne za a kama shi. Don haka ka bari yayi abin da Allah zai kama shi ta hanyar ka, kai ka zama kai ne dahiya, kai ne sacrifice. Dole ai ya tashi zalunci wani zai zalunta, to kai ne. In ya gama zalunta kan aka zo ranar kiyama, kai sai Allah ce kai mazlum ne, don haka ba ma ya ka sha wala ba, je ka wuce. Shi kuma sai Allah ya samu daman da zai kama shi. Ashe alheri ne a wurinka. In ba a samu wani mai zalunci ba, a wani ba zai shiga wuta ba. In ba a samu wani mai zalunci ba, wani kuma ba zai shiga aljanna ba. Don haka kai aljannarka tana ga sai wani ya zalunce ka, wani kuma wutarsa sai in ya zalunce ka. Don haka ka bar Allah ya adalcinsa kawai in wani yana zalunci. Shi yasa Allah ce wala tahsabanna Allah ghafilan. Kar ka ɗauka Allah ya rabkana ne. A'a, Allah bai rabkana ba, Allah ya san komai da ake yi. Kuma duk abin da kaga suna yi, walau sha'a rabbuka ma fa'alu, inda ba Allah ya so ba da ba su isa su yi ba. Don haka waɗannan ayoyi su sa mutum ya tsorata kuma ya tsoratar akan zalunci. Kar mutum ya yarda a ce abin da Allah zai kama shi ya masa hisabi a kai ranar kiyama akwai zalunci a ciki. Duk ratar da ke tsakanin haƙƙinka da wani bai kai ratar da ke tsakanin Allah da bawa ba. Amma Allah ya ce inni haramtu zulma, ni zalunci na sa ya zama haram a kaina. Inna Allah la yuzlimu nasa shay'a wa la yuzlimu rabbuka ahada wa ma Allahu yuridu zulman lil alamin wa ma Allahu yuridu zulman lil abid. Allah baya zalunci. To kai bawa, shi ma bawa, kai kuma ka zalunce shi, Allah ya barka. Shi Ubangiji, kai kuma bawa, in ya ga ma sai zalunce ka, kuma ba wanda zai iya kwata. Shi yasa Muawiya ibnu Abi Sufyan, Allah ya ƙara yarda gare shi, yace ni ina jin tsoron Allah ya isa sama da yadda nake jin tsoron wanda zai fito ya tawaye da ni. Yace wanda zai fito ya tawaye da ni yana so mu yi faɗa mu buga ne. Yace wanda yace Allah ya isa yana jira akan Allah ya karɓa masa ne. Yace ni kuma ba zan iya faɗa da Allah ba. Amma wani sai ya ɗauka ɗan Allah isa shi za a ci haƙƙinsa, wannan ba matsala. Amma wanda duk zai fito ya hayaniya ya karɓa sai a bashi shi. Ai bai Allah ya isa ya fi muhimmanci ka bashi sama da wannan. Wanda zai yi hayaniya a rediyo ya ta rubuce rubuce sai ka ɗauka ka bashi. Wanda zai yi tawaye sai ka kira shi a zauna da shi lafiya, shi ka bashi, a bashi kuɗi, a bashi wane ne, saboda a zauna lafiya a yi mulki. Amma shi wanda zai yi shiru ya ce Allah ya isa, shi kuma sai ka bar shi, ai ya fi haɗari. Wanda duk zai yi da kansa ku buga ne, ba zai ja Allah ya isa ba. Amma wanda duk kaga cewa ya yi shiru ba zai iya ba, to yana jira ne a kwata masa. To akwai mai kwatawa. Inna ma yu'akhiruhum li yawm, shine wanda yake jinkirta maka Zuwa wata rana tashkhasu fihi al-absar, ranar da idonka zai rena fata. Kuma waɗannan mutanen da ka zalunta, kana tsammani a ranar kiyama su za su zo su nema maka a wurin Allah su ce a nemi a ba da belinka? Har irin waɗannan sai dai su ce Allah ya ƙara. Muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum wa af'idatuhum hawa min shiddati hawli yawm al-qiyama af'idatu zalimina hawa. Zukatan za su zama kamar babu komai a ciki, ko tunani mutum ba zai iya yi ba. Allah Ubangiji ya tsare mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure kuma, Allah ya gafarta mana. Allah Ubangiji ya karɓi ayyukanmu ya kuma gafarta zunubanmu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karatun gobe yana nan in Allah ya so, na sati mai zuwa kuma sai satin gabansa in Allah ya so.
So Allah ya ce a gaya maka wannan malamin tsinanne ne. Kenan da gaske ne akwai tsinannu a cikin wa? A cikin malamai. Don ka fahimci cewa ba kowane malami ba ne na Allah. Malamai kala biyu ne: akwai malaman Allah, akwai malaman da ba na Allah ba. Akwai malaman gwamnati, akwai malaman sarakuna, akwai malamai don mutane, su suna yin abu ne saboda mutane. Akwai malamai kuma na Allah. To kalka yadda dan wani malami wanda ba na Allah ba ya fito ya yi wani katobara ko ya yi wani abubuwan da bai dace ba, dalilinsa kuma kai kuɗin goro wa dukkan sauran malaman, to haƙƙin wa'innan malaman zai bi ka. Ita ce kuskuren da mutane suka yi su a baya, kuma yanzu muke ganin bala'i daga ko'ina, saboda wasu malamai sun yi abubuwan da bai dace ba, aka dinga sukan wasu malamai rabbaniyun wanda su da gaskiya suke ƙoƙarin ceto al'umma. Amma kusan zan ce maka duk a cikin malaman nan ba wanda ya tsira wanda ba a zage shi an ci mutuncinsa ba, saboda wani guda ɗaya ko guda biyu ko guda uku da suka samu zalla suka yi sarrai, ya jawo sauran malaman zubewa mutunci. To ba daidai ba ne. Ban taɓa ganin wasu mutanen da ba a wa adalci kamar malamai ba, ta fuskan in ɗayansu ya kauce to sai a riƙa ganin sauran ma duk haka ne. A'a, sannan shi malami ya mutunta kansa, saboda kujerar da ya hau kujera ce da ta bambanta da kowane irin kujera a duniya. Duk wani malami da yake karantar da Qur'ani ko sunna ya sani kujerar da hau ita ce kujerar manzo Allah. Idan ya ci amanan wannan kujerar, ya ci amanan wa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan malami kaman farar shadda yake. Idan mutum ya sa farar shadda sai fito daga gida, sai wani guri sai ɗirsa da manja wanda girmansa bai wuce kamar ɗan ɗigo haka ba, duk wanda ya fito yana kallonsa bai kallon sauran fararen guraren. Ina yake kallo? Daidai inda manjan ya ɗaga yake kallo. Da haka har magana zai mai ce, kai, aka yi manja ya ɗaga nan? Bai kallon sauran guraren da manjan wa. To haka malami yake cikin al'umma, ma'ana ana kallon kurakuransa ne, ba a kallon alkhairansa. Da haka da zaran kai kuskure ɗaya, to gani ake kaman mala'ika ne kai, bai kamata a same ka da zilliya ko kuskure ba. Malami ana iya samunsa da nau'in duk laifin da ka san ɗan adam na iya aikata, yana iya wa a samu malamin da zai iya yin wannan. To saboda haka ku fahimci ina gaskiyar take. To sai sa irin malaman da suke ganin gaskiya su toshe ta, su binne ta, to ita ke jefa al'umma cikin halakar da ba a tsammananta. Halaka ta fuskar rayuwa, halaka ta fuskar aƙidarsu, halaka ta fuskar shugabanci. Idan malami ya kauce, to kowa sai sha wahala. Kai hasali ma ku sani, wasu shugabanni na kaucewa ne dalilin kaucewar malamai. Domin kowane shugaba idan zai yi shugabanci yana da malaman da suke ba shi shawara. Baya yadda ya yi shugabanci babu wasu ma'abota addini da yake jin maganarsu.
To su kuma wayannan mutanen da suke kusa da shi, da Allah ya ba su amanar su gaya masa gaskiya, to sai ya zama kowanne buƙatar kansa da kansa yake yi. To shi kuma Allah bai maka umarni da haka ba, dan abin da ya baka amana ba ta siyarwa ba ce. Za a iya sai da komai ka zauna lafiya, amma ba za ka sai da amanar addinin Allah kuma ka zauna lafiya ba. To saboda haka wannan maganar da Allah ya yi, asalinta wa'inda suka sifanta da wannan sifa ta cin amanar saƙon da Allah ya aiko manzanninsa da shi, su ne Yahudawa. Su suka sifanta da sifar ɓoye gaskiya. Domin babban gaskiya da suka ɓoye wa al'ummansu su ne gaskiyan bayyanan Annabi Muhammad. Su suka hana mafi yawancin mabiyansu gane saƙon Annabi. To haka nan ake ci gaba da tafiya har ila yau na haza. Wa'inda suka hana Kiristoci fahimtar addini yadda ya kamata malamansu ne. Wa'inda suka hana Yahuda fahimtar saƙon da Musulunci yake zuwa da shi malamansu ne. Don ka fahimci malamai su ne mafi alherin al'umma, sannan kuma su ne mafi sharrin al'umma in sun lalace. Duk abin da kaga ya taɓarɓare, to an samu taɓarɓarewan masu ƙoƙarin gyara ne da rashin tsayuwa akan abin da kyau, sai abubuwan su taɓarɓare. Idan abu ya lalace ko ya gyaru, to an samu waɗanda suke ƙoƙarin gyarawan sun tsaya yadda ya kamata a gyara, sai kuma a gyara yadda ya kamata. To sai ka fahimci taɓarɓarewan wannan lokaci da na baya ɗaya ne, zaka ce a'a, ba ɗaya ba ne, saboda kasantuwar malaman bayan da na yanzu ba ɗaya ba ne. Haka ne ko ba haka ba? Shugabannin bayan da na da da na yanzu ba ɗaya ba ne. Dattawan bayan da na da da na yanzu ba ɗaya ba ne. Matasan bayan da na da da na yanzu ba ɗaya ba ne. To don haka ba yadda za a yi zaman lafiyanmu da amincinmu da wa'incan da suka wuce ya zama iri ɗaya. To idan ka duba wannan abin, idan za a fara gyara ma, to daga inda za a fara gyarawa. Saboda haka babu wanda bai ci amanar da Allah ya bashi ba a cikinmu, har shugabannin, har malaman, har matasan, har dattawan. Da haka duk muna buƙata kafin Allah ya hukunta mu ya gyara da kansa. Don kuma shi gyaran Allah idan zai da kansa baya yin kyau. Amma yana gaya muku ne ku gyara kafin shi ya gyara. Idan Allah ya tashi gyarawa, to kaɗan ne za su yi saura, kaɗan ne za su tsira. To shi yasa wannan aya yake hazzara mu. Duk lokacin da na risko wannan aya nake karanta ta, nakan tuhumi kaina da ire-ire na, shin abin da muke faɗa wa mutane na gaskiya muna kwatanta ta? A to malami ne zai zo ya ce a yi sadaka, a yi kyauta, amma shi kuma baya yi. Yana da kyau kai ma idan ka sifanta da wata sifa ta cewa mutane su yi, kai ma ka yi. Imam Malik radiyallahu an, ko kuma rahmatullahi alai, wasu lokuta yakan jinkirta umarni da abu mai kyau, sai ce ina tsoron in faɗa ni ban aikata ba, shi yasa sai na fara aikatawa sannan in ce ku yi. Domin kar maganganunmu da muke faɗawa mutane ya saba da abin da kuma ke cikin zuciyarmu. Shi yasa Allah ya tuhumar da yawa malamai bai wa jahilai irin ta ba. Tuhumar da Allah yawa malamai bai masu mulki irin ta ba. Tuhumar da Allah yawa malamai kai bai yi wa wasu kafiran ma irin ta ba. Saboda kasantuwar su ne sahun gaba da za su jagoranci a su, to sun karkace. To kenan wa zai ja wani? Makaho zai ja makaho? Kaga makaho ba zai ja makaho ba. To sai Allah ya ce to wa'innan mutanen tsinuwa ta tabbata a kansu. To in fa an ce tsinuwan nan fa zai ci gaba da binka ne har zuwa ranar mutuwarka. Amma duk da haka Allah sai ya buɗe ƙofa sai ce illal ladzina tabu wa aslahu, sai dai wa'inda suka tuba suka gyara. Ma'ana Allah ya ce ƙofa fa a buɗe yake, kuna iya dawowa ku gyara, sai kuma Allah ya gyara. Allah ya ce wa'innan kuma zan iya yafe musu idan sun tuba. Haka aka samu matsala tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu wani malamin bai Yahudi. Me ya faru? Me ya faru? Bai Yahudi ne yayi abin da yayi, ya karya doka.
A zinai dawa da wata musulma, an ban manta kissar ba. To ita jifa ya halatta a kanta. To shi kuma fa, sai aka ce kai ma za a jefe ka, amma hukuncin da littafin ku za a yi. Sai ce ai a cikin littafin su babu ayar da ya ce a jefe mazinata. To sai Allah ya ce ka gaya masa, qul fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. Ku taho da taura a karanta. Sai aka je aka taho da taura, sai aka ce a buɗe. Ana ta karanta tiryan tiryan tiryan, ana zuwa daidai wajen sai yasa ya tsaye danna wajen. Sai a ce daga hannunka maga wajen. A ba komai, a ce daga mu gani mana, an mun gani da komai ko ba komai za mu gani. Yana daga sai ga aya, to da ita za mu hukunci a cikin littafin su. So kaga a nan ya so ya ɓoye abin da Allah ya saukar na gaskiya. To sai Allah ya ce qul fa'atu bit tawrati fatluha, ku taho da tauran mu karanta ta ku gani akwai ko babu. Daga ƙarshe aka jefe shi. To saboda haka Allah ya sake faɗa ya ce wala taktumu shahada, kar ku yadda ku binne gaskiya, shaidar da take ta gaskiya ku binne ta. Allah ce kar ku yi haka. Wa man yaktumuha, duk wanda ya binne ta ya rufe ta, fa innahu athimun qalbu, zuciyar shi ta saba wa Allah.